Kullum ana ɓullo da sabbin tsare-tsare da nufin taimakawa al'umma, musamman talakawa da ke fama da matsanancin talauci da kuma buƙatun rayuwa na yau da kullum. Ɗaya daga cikin irin waɗannan shirye-shirye shine tsarin da kamfanin EFS ya ɓullo da shi, wanda ke baiwa jama'a damar samun kuɗaɗen shiga ta hanyar amfani da wayar hannu. Wannan tsari ya samu karɓuwa sosai a tsakanin 'yan Najeriya, inda mutane da dama ke amfani da shi wajen biyan buƙatunsu cikin sauƙi ta hanyar fasahar zamani. Ɗaya daga cikin jagororin wannan tsari a garin Mahuta da ke nan jihar Kaduna, Malam Anas Ibrahim, ya shirya taron wayar da kan jama'a domin ƙarin haske kan yadda tsarin EFS ke aiki da kuma alfanun da ke tattare da shi. Kuma wannan taro shine karo na biyu da ya gudanar bayan samun sahalewar kamfanin.
I have never seen Imam in Mahuta donating ₦10,000 a masallaci, ban taɓa gani ba, amma with this EFS, wallahi na ga limamai guda uku sun ba da donation masallaci ₦30,000. Kai kun kabbara.
A cewar Malam Anas, manufar taron ita ce faɗakar da al'umma kan muhimmancin shiga tsarin EFS, wanda ya bayyana a matsayin wata hanya da za ta taimaka musamman ga magidanta wajen samun kuɗaɗen shiga domin biyan buƙatunsu na yau da kullum.
So wannan platform, wallahi ba ƙarya ba ne, to the best of our understanding and research. Alhamdulillah, let me set example with me because I am the presenter. Na yi joining this platform duke duke sati 2, ran sati 2. Wallahi yau sati 2 cik. Amma na tabbatar muku da cewa what I have in my account ya ninka su biyu abin da na registration. Wanda ban ma kai, ina da kwana 700 masu zuwa. In Allah ya kai mu, kuma insha Allah sai na kai.
Akalla mutane sama da 30 ne a taron kashi na biyu suka halarta, inda aka ba su cikakken bayani kan yadda tsarin ke aiki da yadda za su amfana da shi. Har wa yau, wannan ya nuna yadda tsarin ke ƙara samun karɓuwa sakamakon irin ribar da masu amfani da shi ke samu a kulliyomin. Matasa da mata sun fara rungumar wannan tsari gadan-gadan, la'akari da damar samun kuɗaɗen cikin sauƙi, inda ake biyan mutum nan take bayan ya cika ƙa'idojin da ya kamata na aiki. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan shiri, ciki har da Malam Ashir Muhammad da Malam Sani Mada da sauran mata da suka amfana, sun bayyana cewa sun samu aikin yi ta wannan hanya, wanda ya taimaka musu wajen biyan buƙatun rayuwarsu.
Alhamdulillah, daga lokacin zuwa yanzu na samu kuɗin da ya kai kusan 80,000.
Ina tabbatar muku da cewa ta kai ga bayan aikin da nake yi a kullum ina cire 10,000.
Wanda yanzu na samu 87,200 da wani abu dai haka zuwa ƙasa. Wanda yanzu haka na cire 70,000 da wani abu ƙasa suna nan na.
Sannan a iya wannan bayanin da nake a yanzu, akalla na cire kuɗi ya kai 20,000.
Kuma sannan akwai wanda suka rijista a bayana ni kaina. A yanzu abin da na samu ya kai 120,000 da wani abu a yanzu haka. Kuma less than 2 weeks.
Yayin da mahalarta taron suka sha alwashin shiga wannan tsari domin amfana.
Insha Allahu ni ma zan yi. Dama ni ina ma so ma yin X3 din ne, amma kun san kuɗin is huge, so zan dan fara daga farko farko, from the beginning at least.
Malam Anas, though I don't believe in networking something, but when it comes from him, in fact, I believe it wholeheartedly, which I am going to. I'll do it.
A ƙarshen taron, mahalarta taron sun samu ƙarin bayani tare da samun guzuri na abinci da kayan sha a matsayin wani ɓangare na ƙarfafa gwiwa da kuma ƙawata taron. Yayin da a daidai lokacin da wannan tsari ke ci gaba da bunƙasa, kamfanin EFS ya fara shirye-shirye na faɗaɗa tsarin domin ƙara yawan damar samun kuɗaɗe musamman ga masu amfani da shi. Daga cikin shirye-shiryen da ake yi har da faɗaɗa matakan tsarin daga S3 zuwa S6 nan gaba kaɗan.